Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So a tutorials da muke yi under this time, yau muna so mu yi magana akan fractions. So shi dai fraction wani part ne daga cikin whole. So it's a part of a whole. Kamar yanzu idan na baka wannan square ɗin, so duka square ɗin yanzu idan na kasa shi kashi biyu, sai na yi shading wannan part ɗin. So abin da nake nufi yanzu, fraction ɗin wannan part ɗin yana nufin 1 bisa 2 kenan duka total ɗin. Ɗaya ne bisa biyu shine fraction ɗin wannan zane na square ɗin kenan. Wato ka cire part ɗaya daga cikin total parts ɗin duka biyu, tun da ka ga part guda biyu ne. To fraction ɗin ka cire fraction one out of the two kenan. To shine ma'anar fraction kenan. Part of a whole. This is the part of the whole. Shine ma'anar fraction kenan. So under that duka, yanzu idan na baka wani na kasa shi gida haka, na yi shading nan, na yi shading nan. So wannan me yake nufi? Kaga yana nufin 1 2 2 ne out of 1 2 3 4. Kaga 2 out of 4 kenan shine fraction ɗin wannan wajen. 2 out of 4, which is the same thing as half. Idan ka ce 2 divided by 2 a nan ya zama 1, sannan idan ka ce 4 divided by 2 a nan ya zama 2. Kaga half kenan. This is half of this total. Tunda kaga ai ɗaya, biyu, uku, huɗu, gidaje huɗu ne. Don ka cire gida biyu a cikin gida huɗu, kaga ka cire half ɗin kenan. Wannan shine half, shine 1 over 2. 1 over 2 shine half. 1 over 4 shine quarter. Quarter. So shine under duka under fractions ɗin nan kenan. So wannan under fraction, wannan yanzu idan kana da fraction kamar 1 over 2, wannan number da yake sama shine numerator ko kuma top number, wannan kuma shine denominator. Na sama shine numerator, na ƙasa shine denominator, ko kuma ka ce top number da bottom number. So under that still akwai types na wannan fraction ɗin. Akwai types of fraction. Na farko akwai proper fraction. Shi proper fraction, daga sunan nashi is proper, yana nufin fraction ɗin da numerator ɗinsa is smaller than the denominator, wato kamar 1 over 2 kenan. Kaga yanzu wannan 1 over 2 ɗin is a proper fraction saboda numerator ɗin is smaller than the denominator. Denominator ɗin yana iya ɗaukar numerator ɗin saboda nan 2 ne a ƙasa, nan kuma 1 ne, 2 yana ɗaukan 1, kaga is normal. So amma akwai na gaba, which is improper fractions. Shi kuma shine numerator is bigger than the denominator. Kamar yanzu a ce maka 4 over 3, kaga 3 ba zai iya ɗaukan 4 ba, ai 4 a sama, 3 a ƙasa, kaga is improper. To wannan shine zai leading naka to mixed fraction. Zaka canza improper ɗin nan ya zama mix, ba za ka iya barin sa a improper ba. Amma shi proper za ka iya barin sa a proper ɗinsa, amma kaga improper yanzu ba za ka iya barin sa a haka ba, sai ka canza shi zuwa mixed fraction. Wato za ka yi dividing kenan. Kaga 4 divided by 3, yanzu 3 zai shiga 4, kaga sau ɗaya ne, zai rage ɗaya. Tunda in 3 ya shiga 4, idan uku ya shiga huɗu, kaga uku guda ɗaya kawai za ka samu a cikin huɗu, zai rage ɗaya. To wannan raguwan sai ka sa a nan sama, over, sai ka sa wannan denominator naka. Kaga ka canza shi zuwa mixed number. Shi mixed number yana consisting in a whole number ne da kuma wani fraction a gefe. Wannan shi ake kira da whole number, babban number da yake jiki, shi kuma fraction ɗin da yake gefe shi just the ordinary fraction. So wannan shine whole number. Wanda yake da whole number da fraction, kamar yanzu 2 whole number 2 over 3, wannan shi ake kira da mixed fractions. To waɗannan su ne rabe-raben fractions. So insha Allah a bidiyo na gaba za mu ga yadda za a yi changing from improper fraction to mixed fraction, From mixed fraction to improper fraction. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ku yi subscribe YouTube channel ɗin ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku share wa abokanan ku duka. Mun gode.